Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata, mun tsaya babi na 25, a yau insha Allah za mu tashi babi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taliyar kaɗan ta dafa duk da ba su da matsalar kayan abinci saboda su kaɗai ne. Murja kuwa ruwa ba zai bari ma ta dafa abincin da yawa ba, ballantana har ya ragu su ba wa almajiri. A filat ta juyo masa abincin dan tare suke ci. A falo ta tarar da Tijjani da su Zahira yana ta jansu da hira saboda ya saki jikinsu, sai dariya yake kyalkyalewa dan Nadiya sosai ta zage take masa surutu. Ita kuwa Zahira da bata da surutun murmushi kawai take. Murja kamar ta fashe dan bakin ciki, tsabar jahilci ma kishi ne ya rufe ta. Da ta ga yadda Tijjani ke kyalkyale dariya. Haka ta ijiye taliya ta zauna a gefensa, Zahira ta yi saurin barin kujerar. Nadiya koko a jikinta, "Ina abincin su Nadiya? Naga kin zubo mana mu kadai." "Ai na ga sun ci abinci shi yasa ban dafa da su ba, ga saura can ma na kai kicin." "Zahira, kin koshi wai?" Da sauri ta da kai tare da sunkuyar da kai ka ƙasa saboda mungun kallon da Murja ke jifanta da shi. "Nadiya, ke kuma fa kin koshi?" Girgiza masa kai Nadiya ta yi. Shi ko ya ce, "To shikenan, bari mu ci gaba ɗaya, je ki wanke hannunki." Waje Nadiya ta yi da sauri ta wanko hannunta suka fara cin abincin. Murja kuwa tusa abincin kawai take dan bakin ciki, ji take kamar ta shaƙe Nadiya. A taƙaice Tijjani da kansa ya yi wasu Zahira shimfiɗa har da kai masa bargunan su, ya musu addu'ar kwanciya bacci tare da ja masa ƙofar. Murja kuwa tsabar bakin hali kamar ta fashe da kuka dan gani take Tijjani dan tattala ta da yake yi daga zuwan Sinadiya ya share ta. Rai ba daɗi haka ta kwana tana shan mugayen alwashi a ranta. Nasir ko sai da yi sallar isha'i ya ƙarasa gida. A ƙofar gida ya tarar da Hajara ita da Safiya sun yi jigon-jigon sai kalle-kalle suke. Safiya kuwa tana hango Nasir ta ɗiba da gudu ta yi ciki. Hajara kuwa duk da jikinta rawa yake saboda tsoro mai za ta ce wa Nasir game da su Zahira da ba su dawo ba. A haka ta matse yana isuwa gaban ta ya gaishe ta yana ƙoƙarin shiga gidan kamar bai san komai ba. Hajara kuwa kamar ta ɗora hannu a ka shigar Nasir da 'yan mintuna ya fito waje. Ya kalli Hajara da ta yi tsuru-tsuru amma tsabar ƙarfin hali ta ɗaura fuska. "Umma, ina su Zahira ne, ko kin aike su?" "A iyi, kana ji, wallahi talaucin nan da muke fama da shi ne ishe ni, shine na nemo kuɗi na dafa abinci da suka dawo na ɗora Zahira da Nadiya akan su kai man bakin titi su dawo, saboda ma mu samu abincin da za mu ci da daddare. Wallahi tun 3 suka fita har yanzu ba su dawo ba. Na je titi ni da Safiya ya fi sau 5 ko mai kama da su ban gani ba. Ba inda ban duba su ba a unguwar nan, wallahi ban gan su ba. Yanzu ma haka da ka gama a ƙofar gida wallahi daga neman su muke." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, talla kika dora wa Zahira da Nadiya, kin san ko akwai yan yankan kai a garin nan Umma. Kar fa masu satar mutane ne ba suka sace min 'ya'ya. Umma, akan me zaki dora musu talla? Haba Umma, ke ma kin san idan na dawo ko ba yawa zan taho mana da abin da za mu ci. Irin haka nake gudu tun farko, shi yasa nake bari ya dora musu talla. Yanzu daga ina zan fara, ta ina zan soma neman su Umma? Insha Allah ba a sace su aka yi ba. Abincin 800 fa na dora musu da 50. Umma, ta abinci kike ko yara na? Umma, ta kuɗin ki yake ko yara na? Ina miki zancen yara na kila sun bata, kina min zancen abincin 800 sai ka dora musu. A taƙaice sosai Nasir ya tashi hankalinsa kamar gaske, bai yi bacci ba, bai bari Hajara ta yi ba dan ita ma sosai hankalinta ya tashi da rashin dawowar su Zahira. Tana ta bakin cikin asarar da ta yi kasan zuciyarta kuma tana addu'ar Allah ya sa ba sace su aka yi ba. Abin da suke turarawa shugaba ta bayyana kuwa sun neme shi sama ko ƙasa sun rasa, ballantana ta sa shugabarsu ta gano mata inda suke. A haka washe gari Nasir ya bar gidan da wuri akan ya tafi neman Sinadiya. Bai damu da tsayawa ya ba wasu Minal abinci ba, don ya karanci a yaran nasu ta fi son Minal, Humaira da Rahima har abinci tana ragewa ta ba su idan ta ci, duk da Minal na musu rashin kunya wani zubin hakan bai saka ta wani tsane ta ba. Zahira ma ta tsane ta ne saboda bala'in kama da ta ga tana yi da Na'ima. Hankali ba a kwance ba haka Hajara ta shirya su Minal suka tafi makaranta bayan sun ci abinci. Tijjani kuwa ƙarfe 6 yake barin gida. Haka ne yasa yana dawowa daga masallaci yayi wanka ya shirya ya kalli Murja da ke kan sallaya yana son fata Zahira da Nadiya ba su tashi daga bacci ba. Dan Allah dan Annabi ki ba su abinci su ci su koshi, dan Allah na ce miki kar ki damu da wai dan kin bayar zai kare, wallahi zan ƙara siyo wasu. Yaran nan kin ga amanar su yayana ya bani, dan Allah ki taya ni kula da su.
Wai to mai ya kawo maganganun nan? Baka yarda da ni ba ne? Akan me zan ki ba su abinci? Ba na son haka wallahi. Allah ya baki haƙuri, ba haka nake nufi ba. Bari na tafi, sai na dawo. Mai son taho miki da shi? Ayaba kawai nake sha'awa. To shikenan, sai na dawo. Daga haka ya fito daga ɗakin ya leƙa ɗakin su Zahira da har lokacin suke sharar barci. Har waje Murja ta raka shi, sai da ta daina hango shi ta rufe gidan. Dare ta shiga kicin ta buɗe ƙaramin firij ta ɗauko ƙaramin bokitin fenti da ke cike da ruwan da ya fara ɗan ƙanƙara ta yi ɗakin da su Zahira suke kwance, sai da ta janye bargon da suka lulluɓa saboda ɗan sanyin da suke ji. Ta daga robar sama ta watsa musu. Wani irin ihu suka saka suka miƙe a gigice saboda yadda ruwan sanyin ya ratsa su. Shegu yan bura uba, dole ku yi ta sharar bacci ku ga gidan ubanku. Maza ki fita waje ku je ku ɗau tsintsiyar ku ku wanke yanzun nan. Ku shiga ɗaki na ku zo ku gyara min. Daga haka ta yi waje tana ci gaba da danna masa ashar. Zahira da Nadiya ko suka kankama junansu suna rawar sanyi. Kayansu sai daga ruwa yake. A haka suka fito suka ɗaura alwala da jikakken kayan suka yi sallah suna ta rawar sanyi. Zahira kuwa har da kukanta dan abu kaɗan ke saka da kuka. Cikin awa ɗaya suka gama aikin da Murja ta saka su don gyara gida kam sun riga da sun saba, ko da bata saka su ba za su yi. Murja kuwa ba ƙaramin mamaki ta yi ba a lokacin da ta fito ta ga ko ina fes, ko ita kanta bata taɓa gyara gidan kamar yadda suka gyara ba. Ɗakin ta ce su shiga su gyara mata, nan da nan suka gyara ɗakin suka wanke ban ɗakin tas. Duk aikin da ta saka su nan da nan ta ga suna yi, har a ƙarshe ma ta rasa aikin da za ta saka su. Wajen ƙarfe 10 ta shiga kicin ta dafa ruwan ti kofi ɗaya, ta soya kwai guda huɗu, ta yi haɗin kauri, ta zauna a falo ta fara ci tana kallon su. Zahira da ke raba a gefe, Nadiya kuwa sai haɗiyar yawu take don ita ba ta wasa da jikinta. Zahira kuwa tsoro ma ya sa ta kasa ɗago kai ta kalle ta. Suna kallon Murja ta gama shan shayin ta zabtar rufe sauran biredin ta miƙa wa Zahira kofin akan ta wanke ta mayar kicin. Zahira jiki na rawa ta miƙa hannunta don ta karɓa, Murja ta ƙara daka mata tsawa akan ta karɓa mana. Aiko tana karɓar kofin nan ya sulmiye daga hannunta ya fashe. Kutumar uba, kofin da nake ji da shi kika fasa min? Zahira kasa ta zube akan gwiwar ta, jiki na rawa ta hau ba ta haƙuri. Murja ko kofin kawai take kallo. Wani irin miƙewa ta yi ta fasgo Zahira ta hau ɗirmarta kamar ta samu babba, sai wulli take da ita saboda Zahira siririya ce ba ta da jiki. Nadiya sai kuka take tana riƙe Murja da idan ta yi rufe, ko tausayin Zahira da ta kasa kuka ba ta ji ba. Sai da ta gaji dan kanta ta ƙyale ta tana sussuka mata ashir. Tsawa ta daka mata akan ta tashi ta kwashe mata fasassun kofin kafin ta mata bille a fuska. Zahira ta rarrafa wajen da kofin ya fashe, jikinta yayi jawur sai rawa yake. Fasassun kofin na yayyanke mata hannu, haka ta kwashe ta kai dustbin. Ta tsaya a tsakar gida, Murja ko ta hankaɗa Nadiya tsakar gida ta rufe ƙofar falon tana kiran su shegu. A haka suka zauna a tsakar gidan cikin rana. Daga Zahira har Nadiyar kuka suka ci suka gode wa Allah. Har gwara gidansu sau dubu da gidan da mahaifinsu ya kawo su. Dan Safiya ce ma take takura musu, Hajara ko ita zagi ne tsakaninsu. Sai rankwashi bata kuma taba hana su cin abinci ba. Ga zafin rana ga na dukan da Zahira ta sha, haka suka zauna a ranar. Dan tsakar gidan a wawuke yake, iya ɗakuna ne masu rufi. Ballantana ta samu inuwa su raɓe. Murja bata fito ba sai ƙarfe 2:30 na rana, ta musu wani irin kallo ta nufi kicin. Ta dafa taliya daidai cikinta ta zubo a filet ta shige falon ta hauci. Zahira da Nadiya ko zuwa lokacin yunwa ta ci ta cinye su. Zahira ta ɗan fi Nadiya dauriya dan bata da ci sosai, ta fi auki a wajen kayan kwaɗayi su biskit da alewa haka. Nadiya kuwa san bata da juriyar yunwa, tana da bala'in ci dan ba ma ta san ƙoshi ba, in zaka bata abinci sau 10 sai ta karɓa ta ci. Cikin ta riƙe tana kuka wiwi, ganin Murja da filet ɗin taliya yasa ta ƙara jin wani azabar yunwa. Ba ta iya jurewa ba, tana ganin ta shige ciki ta miƙe ta nufi kicin. Zahira kuwa ta hau kwala mata kira cikin ƙaramin murya akan ta dawo. Nadiya kuwa ko kallon ta bata yi ba ta shiga kicin ɗin. Tsakin garin masara da ta gani ta zuba a kwano, ta zuba suga a kai da ruwa, ta saka cokali biyu cikin sanda, ta ƙarasa wajen Zahira da ke a tsorace tana su ci. Zahira girgiza mata kai ta yi tana ki mayar Nadiya, kar ki janyo mana wani dukan dan Allah. Wallahi ba zan iya mayarwa ba anti Zahira, yunwa nake ji, ki ci dan Allah. Zahira bata kula ta ba, ta yi ta kallon ƙofar falon tana tsoron Murja ta fito. Nadiya kuwa ta hau danna tsakin masarar da ruwa ya shanye da shiga a bakinta. Sosai take zabga loma kamar wacce ta samu garin kwaki. Fitowar Murja da filet ɗin da ta gama cin abinci ya sa Zahira ta miƙe a tsorace, jikinta na ɗaukar rawa. Nadiya ko da yake baya ta ba ta san bata san da fitowar Murjan ba. Murja kuwa ganin Nadiya da filet ɗin ta yasa ta nufi wajenta da gudu tana barauniya, uban me kika ɗauko yake ci iye? Wato har kicin ɗina kika shiga, waye ya baki izinin shiga? Kafin ka ce me ta fusge filet daga hannun Nadiya, ita ma ta hau kilarta.
Gobe ko Tijjani ne ya ce ki shiga kicin ɗina, za ki ci tsoron shiga. Shegu mayu, haka kawai ina zaman zamana an kawo min jaraba. Maza ku je ku ɗau bokiti ku ɗebo min ruwa. Ta ƙarashe tare da daka masa tsawa. Zahira ko a guje ta kinkimi bokiti, Nadiya ita ma ta bi bayan ta ɗau wanda bai kai na Zahiran girma ba. Har waje Murja ta raka su, ta ce su je can kasan layin wajen makabarta akwai rijiya su ɗebo mata ruwa, maza tana jiran su. Siyan ruwa take kuma tana da ruwan, tsabar mugunta yasa ta aike su ɗiban ruwa. Nadiya ɗan tsakin da ta ci ya ɗan rage mata yunwar da take ji. Zahira kuwa kasa tafiya tai saboda rawar da jikinta ke yi. Kafin su ƙarasa ƙarshen layin ta samu inuwa ta zauna. Ta riƙe cikinta tana kuka. Nadiya kuwa cewa take, "Anti Zahira, mu ije bokitin mu gudu. Ai ba mu san hanya ba Nadiya, kar mu bata. Ni dai idan Baba Tijjani ya dawo zan roƙe shi ya maida mu gida, yunwa nake ji. Ciki na ciwo yake, da Umma tana nan da Abba bai kawo mu nan ba." Zahira ta ce tana fashewa da kuka. "Wai to ina Umma ta tafi ne ta bar mu?" "Ban sani ba Nadiya, Abba bai faɗa min ba. Idan Baba Tijjani ya dawo sai na gaya masa dukan da ta mana ta hana mu abinci." Nadiya ta ce ita ma hawayen na zubo mata. Ta miƙe ta nufi shagon da ta gani a buɗe, tana zuwa ta zube a ƙasa tana, "Dan Allah ka bani biredi na ba yayata. Yunwa take ji, ta ce cikin ta ciwo yake." Mai shagon kallon inda ta nuna masa yayi ga Zahira a zaune sosai, ya ji wani irin tausayin su ya rufe shi. Ya hau yi wa Nadiya tambayoyi, ina iyayensu suke, mai ya hana su ci abinci. Nadiya da yake tana da surutu take ta hau bashi labarin abbansu ne ya kawo su gidan kaninsa, shine matarsa ta ki ba su abinci. Tambayar Nadiya ya gidan da suka zo, ta kuwa nuna masa gidan. Ya girgiza kai gidan dan ya san Murja za ta kuma aikata, ba sa shiri da ita saboda Tijjani na zuwa wajen hirar dare. Haka ne yasa ta zo har shagonsa ta masa tas akan shi munafiki ne, ya rabar mata da miji. Ƙarfi da yaji ta kuwa raba sun. Yanzu haka ko siyan abu ba ta yi a shagonsa, ta gwammace da je wani gurin. Biredi ya ɗauko mai ɗan girma ya ba wa Nadiya da ƙananan lemu guda biyu. Nadiya kuwa jiki na rawa ta hau mishi godiya tana tambayarsa don Allah ya sunansa. Murmushi ya mata da ya ga yadda take da wayo. Ya ce sunansa Jamilu. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Allah ya saka ka aljanna yayi Jamilu." Daga haka ta ɗiba a guje ta koma wajen Zahira da ke riƙe da cikinta. Zahira kuwa na ganin ta da biredi da lemu ta fuske biredin daga hannunta ta yaga ledar ta hau dannawa a bakinta, ko ta kan lemun bata bi ba. Nadiya ita ma sosai ta rinka cusa biredin a bakinta sai da suka ji dama dama suka kora da lemun hannunsu. Zahira kuwa tuni ta ji ta ɗan ƙoshi. Sanin Nadiya ba ta san ƙoshi bai sa ta fusge biredin tana, "Kar ki cinye duka, ki kawo na ɓoye mana an jima da daddare mu ci, don na san ba za ta ba mu abinci ba." Daga haka Zahira ta danna biredin ya kankance ta cusa a siket ɗinta. Suka ɗago gidansu suka ɗau hanyar ƙarshen layin. Sai da suka tambayi inda rijiya yake aka nuna musu yana gaba da makabarta kaɗan. Abinka da yarinta ko tsoro ba su ji ba. A haka suka shiga ta cikin makabartar. Kafin sai isa wani ya tare su tare da tambayar su ina za su je. Gaya masa suka yi ruwa za su ɗebo. Mutumin ko ya ce, "Wani mahaukacin ne zai aiko ku nan ɗiban ruwa? Duk rijiyar unguwar nan, maza ku juya ku koma, ba a bi ta nan." Juyawa suka yi da sauri suka koma suka ƙara ɗaukar hanyar da suka biyo. Zahira kuwa ta hauca, "Idan muka koma ba mu kai mata ruwan ba za ta dake mu, mu nemi wani wajen mu ɗibi ruwan." "To ai ba inda muka sani, ki je ki tambayi mutumin nan da ya ba mu biredi." Haka ko aka yi. Nadiya na tambayar sai nuna musu wani gida a kusa da shagon. Suka shiga gidan suka ɗebi ruwan suka tafi gida. Sai da suka daɗe da ruwan akan su kafin Murja ta fito tana zagin su akan ina suka tsaya suka daɗe haka. A madadin ta sauke musu ruwan bata sauke musu ba, ta shiga kicin. Zahira ko bokitin sai rawa yake akan ta. Nadiya kuwa da ta ga ba za ta iya ba, sakin bokitin ta ya faɗa ƙasa ya fashe. Murja kuwa ta lailayo ashar ta fito ta ɗayan kicin ta wawwanka wa Nadiya mari da rankwashi ta ce mata ta ɗau tsintsiya ta share mata inda ta jiga. Zahira kuwa tsabar tsoro ƙara riƙe bokitin ta yi akan ta saboda kar ya faɗi. Sai da Murja ta ɗora girkin da ta fito ta sauke mata bokitin da ta ga yadda jikin Zakiya Zahira ke rawa tana kuka. Sai da ta gama girkin da take tsaf ta daka mata tsawa akan su je su yi wanka, ta ƙara da, "Matsiyacin uban kuma da ya tashi kawo ku ko haɗo ku da kaya bai yi ba. Ai ko shi za ku ƙara maimaita, maza ku yi wanka ku mai da kayan jikinku ku zo ku same ni a falo." A ban ɗakin tsakar gidan suka yi wanka, jikin Zahira ya yi jawur saboda dukan da ta sha. Nadiya ma ya murja sai da ya fito a kumatunta. A haka suka shiga falon suna raɓa-raɓa, sai da ta ƙara daka musu tsawa suka zube a gabanta jikinsu na rawa. Wukan da ta ijiye a gabanta ta ɗago musu tana, "Mai wannan?" Har da jikinsu suka yi waje ɗaya jikinsu na bala'in rawar tsoro. Zahira har wani fitsari ne ya matse ta. "Don ubanku na ce meye wannan?" "Wuƙa ne anti, don Allah ki haƙuri kar ki yanka mu." Zahira ta ce tana fashewa da kuka.
To wallahi idan Tijjani ya dawo kuka ce na muku wani abu, kuka ce na hana ku abinci, na rantse da Allah sai na cire muku ido, kun ji? Na rantse muku. Idan ya dawo ku ce masa kun ci abinci kun koshi. Ke kuma da ganin ki kin iya munafurci. Abu kaɗan sai ki hau hawaye. Wallahi ya dawo kika min wannan kalar tausayin, gobe yana fita sai na yanka ki. Kun ji mai nace ko ba ku ji ba? Gyaɗa mata kai suka yi a tare, don har ga Allah sun yarda za ta yanka sun, saboda yaran da akwai tsoro ba kamar na yanzu ba. Sai a lokacin ta bar su suka zauna a falo, duk a tsorace suke kamar su zura da gudu. Ana kiran sallar magariba Tijjani ya dawo. Murja ta yi sauri ta jawo Nadiya ta kwantar da kanta a cinyarta, ta hau shafawa tana in ci gaba da muku tatsuniyar. A daidai lokacin da Tijjani ya shigo niki-niki da ledoji a hannunsa. Nadiya ko sai mutsu-mutsu take saboda danne ta da Murjan ta yi a cinyarta tana shafa mata kai. Tijjani ko ba shi baki yana, uwar bike da yaran naki ne kuke hira? Murmushi Murja ta yi tana, wallahi fa wai tatsuniya nake musu. Ai ba ƙaramin daɗi na ji da zuwansu ba. Don wallahi suna ta ɗebe min kewa, da sai dai na yi zuru ni kaɗai kamar mayya. Nadiya dai ta fi yayar ta wayewa. Don ita ta saki jikinta, ita ko yayar ta sai noke-noke take, ta ki sakin jikinta. Murja ta ƙara shi a daidai lokacin da Tijjani ke amsa gaisuwar da Zahira take masa. Kanta a sunkuye. Nadiya ita ma gaishe shi ta yi a lokacin da Murja ta daina shafa kanta ta miƙe zaune. Shi kuwa Tijjani cikin jin daɗi ya amsa gaisuwarsa yana, ai Zahira haka take, tana da wuyan sabo. Ko gidansu kika je bai zama lallai ki ji maganar ta ba har ki dawo. Nadiya ce dai ba ruwanta. Ku zo maza ku ga kayan da na siyo muku, Tijjani ya ce yana janyo kwatuwar ledar da ya shigo da shi. Murja kuwa kamar ya cika mata buga haka ta ji a lokacin da ya jawo ledar ya buɗe. Nadiya kuwa tun ta isa wajensa, Zahira ko dagowa bata yi ba. Ballantana ta je inda yake zaune. Ki taso mana kika zauna, Murja ta ce wa Zahira cikin murmushin yaƙe da ya fi boka ciwo. Zahira kuwa jikinta na rawa ta isa wajen Tijjani ta zauna a wajen kafarsa. Nadiya kuwa a gefensa ta zauna. Tana murna da ganin kayan da take kyautata zaton nasu ne. Kaya ne masu ɗan sauƙin kuɗi guda shida shida iri ɗaya, sai takalma guda biyu, brush biyu har da mai da ɗan turaren su. Bai tsaya iya nan ba, har da ya tsana yar tsana ya siya musu. Kamar an cinna Murja wuta haka ta rinka je, sai juye-juye take ita kaɗai. Ita da take ɗauke da ciki, Tijjani ko fan bai siya na jariri ba, amma ya lafto wasu Zahira uban kaya. Nadiya kuwa tsalle-tsalle kawai take akan kujerun tana murna yar tsana da aka siyo musu. Shafta ba manta da wata Murja a falon. Balle ta tana dukan da ta ci. Zahira ce ma ta kasa sakin jiki ta rinka satar kallon Murja da ke musu wani irin kallo. Manyan biskit ya ɗauko ya buɗe musu ya ba kowace guda guda yana maza su ce. Nadiya da Zahira ko suka yi ta mishi godiya, har wani ɗan hawayen bakin ciki ne ya ɗan taru a idon Murja. Tana haɗa ido da Tijjani ta kakalo murmushi tana, gaskiya ka kyauta. Allah ya ƙara buɗi, dama ɗazu nake ta cewa ba su zo da kaya ba ko mai za su saka. Ai ko gashi na sa musu wanda za su rinka ɗan sakawa kafin na ƙaro musu idan na samu kuɗi. Ga ayabar da kika ce na siyo miki, ga kuma balangon nan leda biyu, ki ɗau babbar ki bani ɗayan. Murja haka ta miƙa masa leda kamar ta kurma ihu. Tijjani ko ya buɗe ledar balangon ya ijiye a gaban Zahira. Nadiya ta sauko ta hauci. Zahira ko sai juye-juye take tana satar kallon Murja a tsorace, sai da Murja ta faɗa ko abincin ta iya kai naman bakinta. Nadiya ko kallon Murja bata yi ba, ta yi ta loma balango. Murja ko abincin ta ɗauko ta zuba masa fatan wake da doya. Nan Tijjani yana bala'in son fatan wake da doya. A yau mai daɗin kika mana kenan. Zahira, maza ku tashi ku wanko hannu ku zo mu ci abinci. Sarab Nadiya ta ce, ai ba mu iya cin wake ba. Mun ƙoshi, Abba, ɗazun nan muka ci abinci. Zahira ta ce cikin rawar murya, shaf na manta fa ba ku iya cin wake ba, laifina ne da ban gaya wa antunku ba. Ai sun gaya min dama da nake girkin, haka ne yasa an dafa musu taliya suka ci. Kallon da ta yi wa Zahira ne yasa ta na tambayar su suka yi saurin cewa sun ci taliyar. Nadiya kuwa ta mai da hankali ta cinye biskit ɗin da balangon. Zahira kuwa tsakura ta yi saboda tsoro. A haka lokacin kwanciyar sai suka yi shiga ɗaki suka kwanta. Murja kuwa da ƙyar ta yi bacci saboda bakin ciki. Washe gari Tijjani na fita ta yi wa Nadiya mungun duka. Ta ƙara saka su aiki kamar jiya, har da su wanki, wanda a tunaninta wahala take ba su, bata san sun saba da aikin ba. Kayan ma ƙwace ba ta yi ta karya ita kaɗai ba tare da ta ba su komai ba. Zahira kuwa biredin da suka ɓoye na jiya suka ci a ɓoye, dan guntun biskit ɗin ma ta ƙwace. Sai da ta ƙara tura su ɗebo ruwa, don duk a tunaninta a makabarta suka je jiya, nan kuwa inda suka je jiya nan suka ɗebo ruwa. Jamilu ko mai shago dai gansu ba su tambaye shi ba, ya ba su kyautar biskit da lemu suka ɓoye a jikinsu. Suna zuwa suka ga ta ɗebo wake, ko tsincewa bata yi ba ta ɗora waken mai uban yawa, ta daka attarugu ta zabga a ciki.
Sai da ya dahu ta ɗauko sabulun Kano da ta jiƙa tun safe ya narke. Na san mutanen da za su gane koren sabulun Kano, Zahira da wayanta lokacin ita ke bani wannan labarin. Nadiya ma bata manta komai ba. Juya Kano ɗin ta yi a cikin waken ta gwamatsa, ta ɗauko wani farin roba mai ɗan faɗi ta juye a ciki, ta saka a firij, ta kalli Zahira da Nadiya. Tana daga yau wannan shine abincin ku, ba dai ba kwa cin wake ba shegu tsinannu. Za ku ci ubanku, ke kuma na rantse da Allah idan kina wannan rawar kan a gaban mijina, kina surutu da wannan shegen bakin naki, sai na yanka ki. Ta ƙara ce tana rankwashin kan Nadiya. To mai saurare, bari mu dakata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92.